Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta bayar da belin tsohon ministan sufurin jiragen saman Najeriya, Hadi Sirika, da 'yarsa Fatima, waɗanda aka gurfanar da su yau a gaban kotu. An bayar da belin ne akan kuɗi naira miliyan 100 ga kowannensu, har da ma sauran mutum biyu da aka gurfanar tare da su. Ana zargin Sirika ne da sauran mutanen da laifin badakalar kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 700. Sauran ƙa'idojin belin sun haɗa da kawo waɗanda za su tsaya musu waɗanda suka mallaki kadarori a Abuja. To nan ma jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC na shiyar Abuja sun ce sun kama mutane 29 da ake zargi da damfara ta intanet. Hukumar EFCC ta sanar da haka ne a shafinta na X. Hukumar ta ce an kama su ne a unguwannin Apo da Gwarinpa da Katampe da ke Abuja sakamakon samun bayanan sirri akan zargin da ake yi musu na damfara ta intanet. Kayayyakin da aka kama daga hannun waɗanda ake zargin sun haɗa da wayoyin hannu 43 na ƙera wato ƙira daban-daban da motoci shida da agogo mai kaifin basira guda biyu. Za a gurfanar da su a gaban kotu da zarar wato a gaban kotu da zarar an kammala bincike akan lamarin. To nan ma wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a garin Onitsha a jihar Anambra ƙarƙashin jagorancin mai shari'a SM Shu'aibu da Hauwa Inuwa wato da Hauwa Inuwa sun yanke wa wasu 'yan damfara ta intanet su 41 hukuncin ɗaurin shekara ɗaya a gidan yari. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da aka buga a shafin sada zumunta na X na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC. An ɗaure waɗanda ake zargi wato an ɗaure waɗanda ake zargi aka yanke wa hukuncin ne bayan sun amsa laifuffukansu da suka haɗa da samu ta hanyar ƙarya da mallakar takardun damfara da kuma taimakawa wajen aikata wani laifi bayan da hukumar ta EFCC ta gurfanar da su a gaban kotu. Dukkanin waɗanda ake tuhumar sun amsa laifuffukansu ne a lokacin da aka karanto musu tuhume-tuhume daban-daban, kuma bisa la'akari da roƙon da suka yi, lauyan hukumar EFCC Michael Okechukwu Ani ya roƙi kotun da ta yanke musu hukunci tare da yanke musu hukuncin da ya dace. Sai dai lauyoyin waɗanda ake tuhumar sun roƙi kotun da ta yi musu sassauci da kuma tausaya musu wajen yanke musu hukuncin, inda suka ƙara da cewa sun nuna nadamar abin da suka aikata. Alƙalan sun kuma bayar da umarnin a riƙa shigar da waɗanda aka yanke hukuncin hidimtawa al'umma ɗaurin wato ɗauri bisa ga sashi na 462 na dokar shari'a, tare da bayar da umarni a yi gwanjon kayayyakin da aka kwato daga hannunsu da kuma da suka hada da wayoyin hannu da kwamfutoci ta hannun wato da kwamfutocin tafi da gidanka tare da tura kuɗaɗen asusun bai ɗaya. Nan kuma wasu ƙungiyoyin farar hula da 'yan jarida sun mamaye shalkwatar rundunar 'yan sandan Najeriya da ke Abuja, inda suka buƙaci a saki wani ɗan jarida da ke aiki da gidauniyar tallafawa 'yan jaridu masu binciken ƙwaƙwaf mai suna Daniel Ojukwu, wanda ke tsare a ofishin 'yan sandan. Masu zanga-zangar sun haɗa da Deji Adeyanju da kuma ɗan rajin kare dimokuraɗiyya Omoyele Sowore. Jami'an leƙen asiri na Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Olukayode Egbetokun su ne suka kai Ojukwu cibiyar da ke Abuja a ranar Lahadi da ta gabata. Masu zanga-zangar sun ce sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an sake shi, amma abin ya ci tura. Nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta TUC a Najeriya ta yi barazanar gudanar da gagarumar zanga-zanga tare da dakatar da al'amura a faɗin Najeriya matuƙar gwamnatin tarayya bata soke sabon harajin tsaron intanet da Babban Bankin Najeriya ya ɓullo da shi ba. Ƙungiyar ta yi barazanar ne a wata sanarwa da ta fitar a ranar Laraba, wacce ta samu sa hannun shugaban ƙungiyar Festus Osifo. Hakan na zuwa ne bayan da ita ma ƙungiyar ƙwadago ta TUC ta soki lamirin sabon harajin, wanda ta bayyana a matsayin wani gagarumin nauyi da gwamnati ke ɗora wa talaka. A ranar Talata ne Babban Bankin Najeriya CBN ya fitar da wata sanarwa wacce ke neman a cire harajin kaso rabin kaso 1 cikin 100 akan duk wata hada-hadar tura kuɗi da mutanen ƙasar nan suka yi ta intanet.
Sanarwar TUC ta ci gaba da cewa babu dabara wajen fito da irin waɗannan haraji daidai lokacin da 'yan Najeriya ke fama da tsadar rayuwa sanadiyyar faɗuwar darajar naira da ƙarin farashin man fetur da na lantarki. To dangane da wannan zance, kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa na manufofi da tsare-tsaren kuɗi da sauye-sauye a haraji ya ba da shawarar ƙara haraji na mai sayan kaya na VAT. Shugaban kwamitin Taiwo Ayodele ya kuma ba da shawarar cewa za a sake duba tsarin raba kuɗaɗen shiga da harajin na VAT. Ya yi magana ne a taron bayyana manufofi da tasirin hakan da kwamitin ya shirya. Sai dai Tayo ya kawar da fargaba a kan nazari da shawarwarin da kwamitin ya gabatar, yana mai cewa hakan ba zai shafi talakawa da masu ƙananan sana'o'i ba. Ana iya tuna cewa a watan Fabrairun shekarar 2021 ne gwamnatin tarayya ta ƙara harajin na VAT daga kaso 5 zuwa kaso 7.5 biyo bayan zartas da dokar kuɗi ta shekarar 2020. Shugaban kwamitin harajin ya ba da tabbacin cewa 'yan kasuwa ba za su ƙara farashin kayayyakinsu ba sakamakon ƙarin. Ya ce akwai buƙatar ƙara harajin mai sayan kayan la'akari da yanayin tattalin arzikin Najeriya da muddin ba a zartar da shawarar ba jihohi da dama za su karye. Don haka muna buƙatar a ƙara harajin VAT, za mu tabbatar da cewa ba zai shafi kasuwanci ba. A nan kuma gwamnan jihar Nasarawa ya ce shi da takwarorinsa ba su da ƙyashin biyan ma'aikata mafi ƙarancin albashi da ake sa ran ƙarawa nan gaba kaɗan. Da yake yi wa manema labarai jawabi a fadar shugaban ƙasa, Gwamna Abdullahi Sule ya ce jihar na biyan ma'aikata naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi tun daga shekarar 2019 har ma da wasu alawus alawus. Mun damu da walwalar ma'aikata, hasali ma muna biyan wasu alawus alawus da muke biyan ma'aikatan lafiya, a cewarsa. Sai dai kafar yaɗa labarai ta BBC ba ta tabbatar da ikirarin nasa ba. Saboda haka ba na jin gwamnoni na da wata matsala da biyan mafi ƙarancin albashi. Har yanzu dai gwamnatin tarayya na tattaunawa daga muryar ƙungiyoyin ƙwadago domin cimma matsaya a kan sabon mafi ƙarancin albashin, wato akan sabon mafi ƙarancin albashin. Ƙungiyar NLC na neman a biya sama da naira 600,000. Yanzu kuma sai batun ilimi, inda gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana shirinta na sauyawa makarantu 359 matsugunai sanadiyar karuwar ayyukan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa a jihar. Lokacin da yake magana a wani taro na masu ruwa da tsaki, gwamna Uba Sani, wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar, ya ce ayyukan 'yan bindigar kamar satar ɗalibai a Kuriga da wasu makarantu da ke faɗin jihar na dagula al'amura a ɓangaren ilimi. Ya ce dalilin haka ne yanzu haka gwamnati ta fara shirin sauyawa makarantu 359 matsuguni zuwa wasu wuraren da babu matsalar tsaro. Kaduna dai na daga cikin jihohin da ke fama da hare-haren 'yan bindiga waɗanda ke kashewa tare da kuma satar mutane domin neman kuɗin fansa a shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Hari na baya-bayan nan da ya ɗauki hankali shine wanda 'yan bindiga suka yi a ƙauyen Kuriga da ke cikin ƙaramar hukumar Chikun, inda suka sace ɗalibai da malaman makarantar. To daga Kaduna sai Kano, inda kwamishinar mata da yara da nakasassu ta jihar Kano, Hajiya Saji, ta shiga tsakani akan lamarin wasu yara maza guda biyu 'yan ƙasa da shekaru 10 da ake zargin abokin mahaifinsu ya yi lalata da su domin tabbatar da adalci ga yaran. A cikin wata sanarwa, daraktar wayar da kan jama'a ta ma'aikatar Aisha Haruna ta ce kwamishinar ta ɗauki nauyin lamarin ne bayan ɓullar labarin a wani shirin gidan rediyon 'Yanci da Rayuwa. Nan take kwamishiniyar ta umarci daraktoci biyu da wani ƙwararren ma'aikaci a ma'aikatar da su tuntuɓi waɗanda abin ya shafa tare da ba ta rahoto a kan lamarin, a cewar sanarwar. Bisa la'akari da halin da mutane da lamarin ya shafa suka shiga, kwamishinar ta yi alkawarin bin diddigin lamarin har zuwa ƙarshe, sannan kuma ta yi ƙoƙarin ganin an samar da wata kafa da gwamnati da za ta samu nasara a shari'ar. Hakanan ta biya basussukan da aka tara na tsawon watanni ana jinyar yaran guda biyu, waɗanda har yanzu ba su samu cikakkiyar lafiya ba daga raunukan da suka samu a duburorinsu. To nan kuma ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ta ECOWAS ta ce za ta kafa dakarun kota, wato za ta kafa dakarun kota kwana domin tunkarar matsalar 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi Da ke tayar da zaune tsaye a ƙasashe daban-daban, kamar yadda shafin intanet na jaridar The Nation mai zaman kanta a Najeriya ya ruwaito. Kwamishinan ECOWAS Abdel Fattah Musa shi ne ya shaida hakan a jiya Laraba a Abuja cewa ƙungiyar na buƙatar tara dala biliyan 2 da miliyan 400 ga dakarun, inda ƙasashe mambobin ƙungiyar suka bayar da rabin adadin. A yau Burkina Faso ta zarce Afghanistan a matsayin ƙasa mafi fama da ta'addanci a duniya, kuma Afirka ta zama gida ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda, a cewar Musa. Shugabannin sojojin Mali da Burkina Faso da Nijar dai sun janye daga ƙungiyar ta ECOWAS a farkon wannan shekara bayan da suka zarge ta da rashin tallafa musu wajen tunkarar tashe-tashen hankula daga ƙungiyoyin Al-Qaeda da na ISIS a tsawon shekaru. Nan kuma shirin namu zai dakata. Alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa wata kotu a Kano ta halasta wa 'yan kasuwar Sabon Gari shagunansu. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar ma adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda babbar kotun jihar Kano ta halasta wa 'yan kasuwar Sabon Gari shagunan da ke ɓangaren 'yan barkono da gidajen wanka. Kotun ta kuma umarci hukumar gudanarwar kasuwar Sabon Garin da shugabanta da su biya diyyar naira 200,000 ga 'yan kasuwar saboda bata musu lokaci. Tun da fari masu ƙara Alhaji Musa Yakubu da wasu mutane bakwai sun je gaban kotun ne suna ƙarar hukumar gudanarwar kasuwar, wato kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi ko Sabon Gari, da shugaban hukumar. Masu ƙarar sun nemi kotun da ta tabbatar da yarjejeniyar da ke tsakanin 'yan kasuwar da hukumar kasuwar. Sun bayyana a kotun cewa tun zamanin mulkin soja suka kulle yarjejeniya da hukumar kasuwar akan za su gina shaguna a filin kasuwar kuma za su sabunta biyan haraji bayan shekaru 15, amma kafin shekaru 15 ɗin su cika, hukumar kasuwar ta karɓe shagunan. Da take sanar da hukuncin, mai shari'a Dije Aboki ta bayyana cewar wannan yarjejeniya da ke tsakanin ƙungiyar 'yan kasuwar da hukumar kasuwar halastacciya ce, kuma kotun ta tabbatar da ita. Mai shari'ar Dije Aboki ta kuma halasta wa 'yan kasuwar ta Sabon Gari ɓangaren barkono da gidajen wanka shagunan da suka mallaka ƙarƙashin waccan yarjejeniya. Kotun ta kuma bayyana cewa hukumar gudanarwar kasuwar Sabon Gari da shugaban hukumar Hisba za su biya naira 200,000 ga 'yan kasuwar na bata musu lokaci da suka yi. To nan kuma, bayan yin amfani da fiye da biliyan 3 da allurar rigakafin, kamfanin Oxford AstraZeneca ya janye allurar daga kasuwa. Kamfanin na AstraZeneca ya ce yana matuƙar alfahari da allurar rigakafin, amma kuma dole ce ta sa shi ɗaukan wannan mataki. Ta ce ƙarin nau'ukan cututtukan corona na nufin yanzu ana buƙatar sabbin nau'ukan allurar. An ƙididdige cewa allurar ta taimaka wajen kare rayukan mutane miliyoyi a lokacin annobar, duk da cewa ta haddasa wasu 'yan ƙanana kuma takaitattun cututtukan toshewar kafofin jini da suka yi sanadiyyar rasa rayuka. An samar da allurar rigakafin ne a daidai lokacin da duniya ke fuskantar annobar corona, wani abu da ya tilasta masana kimiyya a jami'ar Oxford suka ƙirƙiri rigakafin a cikin ƙanƙanin lokaci. Sun cimma samar da allurar ne cikin watanni 10 a maimakon yadda aka saba samar da ita a tsawon shekaru 10. A watan Nuwamba shekarar 2020 rigakafin ta zama ta duniya baki ɗaya, kasancewar ta fi sauƙin farashi da kuma ajiya fiye da sauran rigakafin na corona. Kamfanin magunguna na AstraZeneca ya amince ya samar da mai yawa. To daga ɓangaren labaran ƙetare kuma, wani jirgin sama ƙirar Boeing 737-300 ya yi hatsari a lokacin da yake ƙoƙarin tashi sama a Senegal, abin da ya yi sanadiyyar jikkatar mutane 11, huɗu daga ciki sun samu munanan raunuka. Jirgin dai, wanda ke tashi zuwa birnin Bamako na ƙasar Mali, ya yi saɓi zarce daga kan titinsa da safiyar Alhamis ɗin nan, kamar yadda jami'an filin jirgin saman Blaise Diagne na Senegal suka ce a wata sanarwa. Tuni dai aka dakatar da sauka da tashin jirage a filin saukar jiragen saman. An fara bincike akan musabbabin faruwar wannan hatsari. Mutane kusan 200 ne ke barin yankin Rafah duk awa guda a lissafi na tsaka-tsaki bayan da Isra'ila ta umarce su da su yi haka da yin hakan, a cewar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Falastinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya, UNRWA. Ana ci gaba da raba mutane da mahallansu, kuma mutane na tafiya zuwa Khan Yunis da kuma tsakiyar birnin zirin Gaza, a cewar shugaban sashen yada labarai ta UNRWA ɗin, Juliette Touma. Ba zai yiwu a faɗi adadin mutanen da aka raba da mahallansu ba a halin yanzu, ganin yadda yanayin yake a yanzu. Dubban mutane ne suka bar yankin tun daga ranar Litinin saboda fargabar hare-haren Isra'ila, wato hare-haren Isra'ila da ta fara kaiwa ta ƙasa. Daga fagen wasanni kuma, masu sharhi sun ɗora alhakin rashin nasarar Bayern Munich akan mai horaswa Thomas Tuchel, duba da yadda wasu wato wasa ya rikice masa ƙasa da minti 3 bayan da mataimakinsa wato bayan da matakinsa na cire Harry Kane na Ingila daga fili lokacin da suke jagoranci kuma suke riƙe da wasan da ci 1-0. A cewar Rio Ferdinand, abin tausayi ne yadda fatan kyaftin ɗin na Ingila ya gaza cika na ganin ya jagoranci tawagarsa zuwa mahaifar shi a wasan ƙarshe na gasar da zai gudana ko ta gudana a filin wasa na Wembley da ke birnin London. Ferdinand, tsohon ɗan wasan Ingila da ya taɓa lashe kofin zakarun nahiyar Turai, ya ce wasan yana tafiya daidai ta ɓangaren Bayern Munich a wani yanayi da Real Madrid ta fara karaya, amma kwatsam Tuchel ya yi sauyin da ya ba su ƙwarin gwiwa. Ferdinand ya ce bayan ficewar Kane da kuma sako Joselu da Ancelotti ya yi, Madrid ta samu ƙwarin gwiwa, a yayin da kuskuren Manuel Neuer ya baiwa tawagar ta birnin Madrid damar zira ƙwallo ta hannun Joselu, lamarin da ya sake ƙarfafa gwiwarsu tare da tsananta farmakin da suke kaiwa, kuma ƙasa da mintuna 3 suka sauya wasan. Kai tsaye Harry Kane zai sake kammala kakar wasa ta bana ba tare da kofi ba, kwatankwacin halin da ya shiga a tsohuwar ƙungiyarsa ta Tottenham. Ferdinand ya ce Kane ya yi abin da zai iya a wannan kaka, domin kuwa ya ci ƙwallaye ya kuma taimaka an ci wasu, kuma fata na ƙarshe da ya rage masa shine ganin ya kai wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin zakarun nahiyar Turai, amma kuma mafarkinsa ya gaza zama gaskiya saboda kuskuren Tuchel. A nan kuma, Aston Villa tana da tabbacin za ta sha gaban Arsenal da Manchester United wajen rigirgen sayan ɗan ƙwallon Faransa Michael Olise mai shekaru 22 daga Crystal Palace, in ji jaridar nan ta Football Transfers. Tottenham na shirye ta shirya baiwa Ange Postecoglou makudan kuɗaɗe a baɗi domin ya sayi 'yan wasan da ke cin ƙwallo da kuma masu buga tsakiya, in ji jaridar Times. Akalla ƙungiyoyin Premier League biyu ne ke fatan sayan Mason Greenwood mai shekaru 22, amma watakila ɗan wasan Manchester United a sayar da shi ga ƙungiyar waje wanda ke wasannin aro a Getafe ta ƙasar Spaniya, in ji jaridar Telegraph. Manchester City da ɗan ƙwallon tawagar Portugal Bernardo Silva mai shekaru 29 na son a fayyace masa makomarsa kafin zuwa gasar Euro ta 2024 a bana a ƙasar Jamus, in ji jaridar Mirror. Chelsea ta kulla yarjejeniyar baka da baka da Palmeiras akan ɗaukar matashin Brazil mai shekaru 17 Willian Estevao, in ji Fabrizio Romano. Manchester United ba za ta ɗauki madadin Erik ten Hag ba akan yawan ɗaukar kofi da kocin ya yi kaɗai. Hakan ake sa ran kocin Ingila Gareth Southgate yana da damar maye gurbin ɗan ƙasar Netherlands ɗin a Old Trafford, in ji jaridar Telegraph, wacce da ita muka kawo ƙarshen shirin. A madadin dukkan wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, Ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Ku ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.